Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 17 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Agusta shekarar 2026 miladiya. Fatan mun lafiya. Uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta bayar da gudunmawar motocin bas ga shugabannin matasan jam'iyyar APC gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Remi ta miƙa motocin ne yayin da ta karɓi baƙuncin shugabannin matasan na ƙasa na jam'iyyar ta APC a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a ranar Juma'a. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya bayyana cewa ana samun ci gaba wajen magance matsalar rashin tsaro a faɗin ƙasar nan ƙarƙashin gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Bello ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a bayan wata ganawa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu a ofishin Ribadu da ke Abuja, inda ya ce daƙile sace ɗaliban makaranta da aka yi a jihar Kogi ya nuna irin tallafin da jihar ke samu ta fannin tsaro daga gwamnatin tarayya. Rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar ceto mutane 14 da aka sace a jihar Edo. Mai magana da yawun runduna ta huɗu da ke Benin, Laftanar Kanal Kanedi Anyinwa ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ya ce nasarar ta samu ne bayan kai ɗaukin gaggawa kan yunƙurin sace mutanen da aka yi a kan titin Legas zuwa Benin. Rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto ta daƙile wani harin 'yan ta'adda tare da ƙwato tumaki 43 da aka sace daga ƙauyen Anana da ke ƙaramar hukumar Binji ta jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan DSP Ahmad Rufa'i ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ya ce harin ya afku ne a lokacin da 'yan bindiga ɗauke da makamai suka mamaye yankin, inda suka dinga harbi ba ƙaƙƙautawa sannan suka tafi da dabbobin. Rundunar 'yan sanda a jihar Kwara ta kama mutane shida da ake zargi da hannu wajen yin garkuwa da kashe wani mutum mai shekaru 29 a duniya. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Ojo Adekimi ne ya bayyana haka a ganawarsa da manema labarai a ranar Juma'a. Ya ce hakan na zuwa ne bayan da jami'an tsaro suka gano gawar mutumin a cikin rijiya a garin Ofa da ke jihar ta Kwara, inda ake ci gaba da gudanar da bincike. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Musa Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad nake cewa ni hutun ƙarshen mako lafiya.